A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin. Za mu kawo wasu bayanai game da hukunce-hukuncen zakar fidda kai, wanda akan ce zakkar kono. Wato kamar da aka sani, idan aka kammala azumin Ramadan, aka ga watan ƙaramar sallah, to ana fitar da zakka wanda ake ce mata zakkar fidda kai. To za mu kawo matsaloli da kuma hukunce-hukunce game da ita wannan zakkar fidda kai kamar da aka kawo a cikin littafin Mujazul Ahkam. Tajibu zakatul fitrati alal mukallafil mustati'i maliyan al-gani bi hululi lailatul eid, wa yajibu alayhi ikhrajuha an nafsihi wa amman yatahammalu mas'uliyata ma'ishatihi, sagiran kana am kabiran, hatta al-mauludi qabla lailatul eid. Wa yajibu fiha niyyatul qurbati li'annaha min jumlatil ibadat. Aka ce tajibu zakatul fitrat, wato ita wannan zakka ta fidda kai tana wajaba, kaga kenan ba mustahabi bace, wajibi ce akan dukkanin mukallafi, wato wanda ya cika sharuɗa na takalifi, wato wanda shari'a ta kan shi, wanda ya kasance baligi mai hankali, wanda yake kuma shari'a ta hau kan shi. To aka ce almustati, wato wanda yake da iko maliyan ta ɓangaren dukiya, kaga kenan ba ta hau kan talaka ba. To tana wajaba akan shi da saukan watan karaman sallah, watan idi, wato da an ga watan idi din to shine ta wajaba. Kuma aka ce shi wannan mukallafi wanda yake yana da ikon ba da ita a dukiyance, ta ɓangaren dukiya yana da iko, to yana wajaba a gare shi ya fitar da ita akan kansa, wato ya fitar ma kansa, sannan ya fitar ma dukkanin wanda shi ne yake ɗaukar nauyinsa, wato wanda ya zama yana kan shi kamar 'ya'yan shi da matar shi ko baƙon shi, duk wanda da ya zama yana ƙarƙashin kulawarsa, wanda ciyar da shi yana kan shi, to dole ne ya fitar mishi shi ma. Saboda haka kaga kenan bayan ya fitar ma kanshi zai kuma fitar ma da wa'annan. Shine aka ce to shi wannan wanda nauyinsa yake kan shi ɗin ya kasance yaro ne ko kuma babba. Sai aka ce har ma wanda aka haifa kafin wannan daren na idi, wato da za a haifi wani yaro jariri kafin a ga watan ƙaramar sallah, ko da da yamma ne gab da magariba aka haifi yaro kafin a ga wata, a ga jaririn watan ƙaramar sallah, to shikenan dole ne a fitar mishi da wannan zakka ɗin ta fidda kai. Sai aka ce kuma yana wajaba idan za a fitar da wannan zakka a yi niyya, saboda tana daga cikin ibadodi. Wato kamar da in mutum zai yi sallah ko azumi ko hajji da sauran ibadodi, aka sharɗanta cewa mutum sai ya yi niyya, niyyan kusanci zuwa ga Allah, wato yana yin wannan ibada ne domin neman kusanci zuwa ga Allah, sannan wannan ibada za ta zama ta inganta. To haka nan ita ma wannan zakka ɗin dole ne a yi niyya. Sai kuma aka ce ad-dhayfu allazi ya'ti dhayfan ba'da hululi lailatul eid la qablaha la yatahammalu al-mudayyifu zakata fitratihi. Baƙon da yake zuwa, wato ya iso a matsayin shi na baƙo bayan daren idi ya riga ya yi, wato bayan an riga an ga jaririn wata, ba kafin ganin jaririn wata ya zo ba, a'a, sai da aka ga jaririn wata ya zo, to sai aka ce to shi wannan mai masaukin nashi ba zai ɗauki nauyin zakkar shi ba ta fidda kai. Wato kaga kenan yanzu wannan baƙon shi zai fitar ma kanshi kenan. Amma inda wannan baƙon zai sauka ne kafin a ga jaririn wata, sai ya zama ya zo ya tabbata cewa yanzu shi baƙo ne a hannun wannan mutumin, to yanzu lokacin da aka ga wata, to shi wannan baƙon zakka ba ta hau kan shi ba, wato shi ba shi ne zai fitar ma kanshi ba, yanzu yana matsayin kamar iyali ne na wannan mai masaukin nashi.
To da haka shi wannan mai masaukin, kamar yadda zai fitar ma kanshi, ya fitar wa matar shi, ya fitar ma 'ya'yan shi, haka nan ma zai fitar ma wannan bakon nashi. Amma inda a ce bakon ya iso ne bayan an riga an ga wata, to yanzu shikenan bakon shi ne zai fitar ma da kanshi. Amma wannan duk ana magana ne akan wajibci, wato ya zama wajibi akan shi wannan bakon ya fitar ma kanshi. To sai kuma aka ce miqdaru zakatil fitrati sa'u min at-ta'am aw salasatu kilowatin min at-ta'am ash-sha'i'i fi baladihi kal hindati war-ruzzi wat-tamri aw qimatihi tudfa'u ila al-fuqara'i khususan al-arham, ولكن تحرم فطرة غير الهاشمي على الهاشمي وتحل فطرة الهاشمي على الهاشمي وغيره. To na kuma ana magana akan gwargwadon abincin da za a bada a matsayin zakar fidda kai, wato ga kowane mutum ɗaya. Aka ce gwargwadon zakar fidda kai shine sa'i ɗaya, ko kuma yawanta, wato yawan abincin da za a bada shine sa'i ɗaya. Abin da ake ce mishi sa'i, wato wani ma'auni ne wanda yake yana daidai da muddin nabi guda huɗu. An dai san muddin nabi shine wanda za ga shi kusan kowane gida dai mutane suna da shi, haka ana amfani da shi wurin fitar da zakka. To muddin nabi guda huɗu shine ke matsayin wannan sa'i ɗin. Ba mudu ne irin wanda ake amfani da shi a kasuwa ana sayar da abinci ba, a'a, shi wannan mudun yawanci za a gan shi irin mutanen nan tinka suna amfani da shi, duk da yake da ya danganta da zamani. Shine ke zuwa mutane suna aunawa, malamai sun san kammiya ɗin hatsin da yake daidai da mudu ɗin, malaman fiƙi. Kuma wannan dai ba bambanci tsakanin wanda aka sani na Malikiya da kuma wannan na Jafariya. Duk dai mudun nabi shine mudun nabi, kuma sa'i shine sa'i, kuma duk dai wato kammiya ɗin duk ɗaya ne. To sannan kuma kamar yadda mutum zai ba da shi wannan sa'i ɗaya ɗin, sai aka ce kuma zai iya ba da kilo 3. Wato kilo 3 sai ya zama na nauyin abinci. Yawa, sai kuma aka ce to shi wannan sa'i ɗin shi ne kuma yake daidai da kilogram 3 na abinci. Wato kaga kenan mutum yana da hanya biyu, zai iya bada ta hanyar amfani da shi wannan muddin nabi guda huɗu ya auna, ko kuma sa'i ɗaya ya auna ya bada, misali sa'i ɗaya na masara ko shinkafa ko dai abincin da ya sauka, ko kuma a'a, amfani da awon nauyi, da yake ana sai da abinci ta awon nauyi. To sai mutum ya bada kilogram guda 3, sai ya auna a skeli. Idan abincin ya kai kilogram 3, shikenan sai ya bada a madadin mutum ɗaya. Sannan kuma mutum zai iya bada kaman abincin da ake yi na ake a kamfanoni, misali kamar a ce taliya ko spaghetti ko macaroni, irin wannan dai, kamar da yake dama za mutum suka rubuta a jikin pakitin nashi, kamar a jikin leda ɗin taliya misali za ga an rubuta kilogram kaza ne, ko kuma nauyin shi dai, at least za a rubuta nauyin shi. To sai mutum ya lissafa ya gani guda nawa ne zai bada na kilogram guda 3 ɗin. To shikenan sai ya bada wannan yawan shi ɗin shine zai bada kilogram 3 na mutum ɗaya. Na'am. To kuma aka ce mutum zai bada wannan sa'i ɗaya ko kuma kilogram 3 na abinci daga abincin da yake shine ya fi yaɗuwa a garinsa. Wato shi wanda zai bada wannan zakar, zai fitar da wannan zakar fidda kai ɗin, ana so ya duba ya ga abincin da ya fi yaɗuwa a garin shi, wato abin da mutane suka fi amfani da shi a wannan garin. To shi ne ake so ya bada. Shi ne aka ce kamar alkama ko shinkafa ko dabino. Kaga mu wurin mu dabino abinci ne kuwa? Dabino, to mutum ya tasa dabino ne ya ci abinci. To kaga mu sai dai a ce masara, shinkafa da ire-iren wa'annan dai.
To sai kuma aka ce ko kuma kima ɗinsa, wato ƙimar shi shine kuɗin shi. Misali a ce a kilogram 3 na masara zai zama naira kaza ne. To mutum zai iya ɗaukan wannan naira kaza ɗin sai ya bada. Ba mu san yanda yake ba yanzu a can gida. To su dai wanda suke ɗin su ne za su iya gane, ko da ke wanda suke gidan ma da yake yanayin abin nan tashin farashi, kaga mutum yana da wahala. Sai dai lokacin da mutum zai bada zakan yayi, to shine zai iya kiyastawa ya gani a kimanta, sai a ce to sa'i ɗaya misali na masara zai zama kuɗin shi kaza ne. To kaga in misali mutum ya yi niyyar zai bada masara ne, to sai ya bada wannan gwargwadon, a ce sa'i ɗaya na masara zai naira kaza, to zai iya bada wannan kuɗin a madadin shi. Kaga kenan mutum yana da hanya uku da zai iya bada wannan zakar kono ɗin: ko dai ya bada ainihin hatsin ta hanyar aunawa a mudu, ko kuma ya bada shi wannan wanda na faɗa, misali kamar wanda aka zamani ya zo da su irin su taliya da spaghetti da sauransu, ko kuma a'a ya bada kuɗin shi, a kimanta kuɗin shi a bada. To sai kuma aka ce duka wa'annan ana bada su ne zuwa ga talaka. To talaka dai shine wanda ba shi da abincin da zai iya wadatar da kanshi, shine ake nufi da fakiri. To aka ce kuma musamman ma talakan wanda yake ma'abocin zumunci, wato mutum ɗan uwan shi na jini, an fi so ya bashi saboda muhimmancin zumunci. Sai kuma aka ce amma dai ita wannan zakkan ta haramta, zakkar wanda ba bahashime ba ta haramta ga bahashime. Wato idan mutum shi ba bahashime ba ne, to idan ya ba wanda shi kuma shi bahashime ne, to shi wannan bahashiman ta haramta a gare shi ya ci. Sai kuma aka ce a zakkar bahashime ta halasta ga bahashime kuma ta halasta ga wannan bahashime. Wato amma shi bahashime zai iya ba wanda yake bahashime ne, zai kuma iya ba wanda yake ba bahashime ba. To sai kuma ya ce man wajabat fitratuhu alal ghairi li ailulatin aw dhiyafatin saqatat anhu wa in kana ghaniyan wal mu'ilu aw al mudayyifu faqiran, bal hatta law lam yadfa'ha al ghairu alal aqwa. Aka ce wanda zakkan kono ɗinsa ta wajaba akan waninsa, wato misali yanzu kamar a ce ɗa wanda baban shi yake ci da shi, to zakkan shi da za a fitar mashi an yi bayani cewa baban shi ne zai fitar mashi, kaga kenan yanzu ta wajaba akan wani shi kenan. Ko kuma misali bako wanda ya sauka a gida kafin a ga watan ƙaramar sallah, shi ma an yi bayani cewa zakkan konan shi tana kan mai masaukin shi wanda ya sauke shi. To kaga kenan yanzu shi wannan bakon zakkan shi ta fidda kai ta wajaba ne akan mai masaukin shi, shine ta wajaba akan wannan shi. To sai aka ce idan ya zama haka, to yanzu shi zakkar ta faɗa akan shi. Misali yanzu kamar yara, ko kuma ce 'ya'ya, ko kuma matar aure, ko kuma shi wannan bako, ko kuma duk wanda za a ce shi yanzu iyalin wannan ne, to yanzu zakkar shi tana kan mai gidan shi. To shi wannan ɗin idan ya to su duka wa'annan wanda suka zama suna ƙarƙashin wani ne, wato wani ne ke ci da su, to yanzu su zakka ta faɗi a kansu. Saboda mene? Saboda dama tana kan mai gidan ne. Shi mai gidan shine ta wajaba akan shi ya biya, shine ta wajaba akan shi ya cire ya bada. To sai aka ce amma kuma idan ya zama shi mai gidan talaka ne fa, to aka ce duk da haka dai ta faɗi a kansu. Misali da za a samu mata tana da dukiyar da za ta fitar da zakkan fidda kai, to amma kuma kaga ai dama ita ba ita ne ya wajaba akan ta bada ba, yana kan mijinta ne. To sai kuma ya zama shi kuma mijin ba shi da shi, to kaga shi ma ba yi da shi, bai fitar da nashi ba, ya za kuma ya fitar da na wani? To yanzu kaga ta faɗi a kanta, shi ma kuma ta faɗi a kan shi. Saboda haka kenan yanzu babu zakkan fidda kai ɗin da za a fitar a nan wurin kenan. Sai aka ce shi wannan mai gidan, wato ko wannan mijin da aka ce shi ya zama talaka ne, to aka ce to dai wannan zakar ta sauka akan matar shi, ta sauka akan 'ya'yan shi ko kuma bakon shi, ko da shi ma bai iya fidda ma kanshi ba.
Wato amma wannan bisa fatawa ne. Wato a bisa zance mafi ƙarfi shikenan zakkan nan ta saraya akan su wa'annan wanda zakkansu ta wajaba akan wannan su ne. To sai kuma aka ce tajibu zakatul fitrati inda dukhuli lailatul eid wa yastamir waqtuha ila zawali min yawmil eid, wal afdalu bal al ahwadu daf'uha fi naharil eid qabla zawal, wa idha kana yusalli salatal eid fal ahwat ikhrajuha qabla salat. Aka ce zakafin da kai tana wajaba yayin shigan daren ƙaramar sallah, wato daren idi. Wato kenan idan daren bai shiga ba, to shi kenan bata riga ta wajaba ba. Kamar yadda aka sani, akwai wajibobi wanda suke sai lokacin su ya shiga. Misali kamar sallan azuhur, lokacin zawali shine ta wajaba akan mutum, amma kafin zawali to bata riga ta wajabta akan shi ba. To ita ma wannan haka zakkan, lokacin da aka ga watan idi kuma dare ya shiga, to shikenan shine ta zama ta wajaba. Sai aka ce kuma wannan wajibcin nata zai zama ya riga ya tabbata a kan shi da zaran dare ya shiga, kuma lokacinta zai ci gaba da kasantuwa har zuwa zawali na ranar idi din, wato daga farkon daren idi har zuwa gari ya waye, rana ta yi, lokacin sallar azahar ta shiga. Idan sallar azahar ta yi, to duk wannan lokacin da lokacin da za a iya cire wannan zakkan ne. Sai aka ce amma abin da ya fi, wanda kuma shine ya fi zama ihtiyadi, a ba da ita a wunin ranar idi din kafin zawali. Sai aka ce idan kuma ya kasance shi wannan wanda zai ba da zakkan da kai ɗin nan zai yi sallan idi, to ihtiyadi a gare shi ne ya fitar da wannan zakkar kafin ya yi idi din. To sai kuma aka ce al'ahwadu adamu naqal zakatul fitrati ila baladin akhara ma'a wujudil mustahiqqi fil baladi, wa yajuzu an yu'dal faqirul wahidu aksara min sa'in ala alla yatajawaza ma'unata sanati. Aka ce ihtiyadi shine rashin ɗaukan wannan zakka a kai ta zuwa wani garin daban, tare kuma da cewa akwai wanda suka cancanta a basu a zakkan a garin, wato garin shi wanda ya fitar din akwai wanda suka cancanta a basu wannan zakkan, wato akwai talakawa mabukata, to ba a so a ɗauke ta a kai wani gari. Sai aka ce kuma a ba talaka, wato mabukaci, fiye da sa'i ɗin dai ba zai zama ya wuce buƙatar shi na shekara ba, abin da yake buƙata na shekara. Sai kuma aka ce ya juzu liman wajabat alaihi zakatul fitrati an yadfa'aha bi nafsihi ila mustahiqiha aw yusallimaha ila marja'i taqlidihi. Ya halasta ga wanda zakan fidda kai ta wajaba akan shi ya ba da ita da kansa, wato da kanshi ya cire ya ba talaka din, da kanshi ya cire ya ba mabukaci. Sai kuma aka ce ko kuma a'a, zai iya miƙa ta zuwa ga marja'in da yake takalidi da shi, wato ya ba malami mujtahidi wanda yake takalidi da shi, shi kuma zai raba ma mabukata din. Sai kuma aka ce alga'ibu an iyalihi yajibu alaihi ikhrajuha anhum aw yukiluhum aw ghayrahum fi ikrajiha wa daf'iha. Kace wanda ya faku, wato wanda baya tare da iyalansa, ya wajaba a kan shi ya fitar da ita a madadinsu, ko kuma ya wakilta su wurin fitar da ita, wato ya ba su izini su fitar da ita, ya ba su kenan su fitar, ko kuma waninsu, ko kuma wani wanda ba iyalan shi ba ya wakilta shi ya fitar da zakkan a madadin shi, ya fitar da ita kuma ya miƙa ta. Fitarwa daban, miƙa daban. Fitarwa shine a fitar da dukiyan a ware, a fitar da hatsin a ware, a ce wannan shine zakkan kono ko kuma shine zakkan fidda kai. To ba da haɗin kuma shine a miƙa shi, a sadar da shi zuwa ga talaka ɗin. Sai kuma aka ce iza azala zakatal fitrati fil waqti yajuzu ta'kiru daf'iha ila al mustahiqi, khususan ma'a mulahazati ba'd al murajjahat aw li adami wujdanihi al faqir. Idan ya fitar da zakkan fidda kai a lokacin, wato a lokacin da aka faɗa ɗin nan, To ya halasta gare shi ya jinkirta ba da ita zuwa ga wanda ya cancanta ɗin. Wato ba dole ba ne ya ba da ita da wuri, zai iya jinkirta ta. Amma fa wannan ba ana nufin har lokacin ya fita ba. Wato ana nufin ba dole ba ne ya ba da ita a farkon lokaci ko tsakiyar lokaci ba, a'a, zai iya jinkirta ta dai kafin lokacin ya fita ya ba da. Sai aka ce musamman ma idan ya zama an ya lura ne da wasu abubuwa wanda ake rinjayarwa. Misali, kaga ai ana rinjayar da misali wanda ya fi buƙata, ko kuma a ce a'a, wannan mutumin kirki ne, ko kuma wannan misali masu gudun hijira ne, wasu dai wanda suka fi tsananin buƙata. To haka za a fi rinjayarwa a ce a ba su, ko kuma a'a, wanda suka shigaltu da karatun addini ko hidiman addini, misali kamar masu hidiman karantar da Qur'ani da dai irin wa'annan wanda suke hidima da almajirai da ɗalibai. To kaga wannan suna da wani abu da ya rinjayar wanda aka ce to su wannan sun fi dacewa a ba su. To shine aka ce idan ya zama akwai irin wannan abubuwa masu rinjaye, wato ya halasta mutum ya jinkirta, wato kamar a ce bai gansu ba, ko kuma yana so sai ya je wurinsu, ko kuma sai za su zo lokaci kaza, amma dai lokacin bai fita ba, to za a iya jinkirtawa har ya zama sun zo din an ba su, ko kuma a iya sadar da ita ga wa'annan wanda ake ganin sun fi buƙata ko kuma ya fi dacewa a ba su. Ko kuma saboda rashin samun fakiri din, wato ba a samu talakan da za a ba ba, to shi ma wannan ya halasta a jinkirta ba da ita din, amma dai bayan an riga an fitar da ita. Saboda in aka riga an fitar da ita, yanzu ta fita daga cikin dukiyan wanda ya fitar, yanzu an san cewa wannan zakka ce. Sai kuma mataki na gaba shine a miƙa ta, ya zama ta an miƙa ta a hannun shi talaka ɗin, shi mabuƙaci. Sai kuma ya ce man wajabat alaihi zakatul fitrati wa lam yadfa'aha wa lam ya'zilha wa qad kharaja al-waqtu yajibu alaihi daf'uha ala al-ahwad bi niyyati al-qurbati al-mutlaqa. Wanda zakkan fidda kai ta wajaba a gare shi ko kuma ta wajaba a kan shi, sai kuma bai ba da ba kuma bai cire ta ba, wato ya cire ta daga cikin dukiyar shi, ya ware ta, ya ayyana, ya ce wannan zakka ce, shine wato lam ya azilha, bai cire ta ba kuma lokaci ya riga ya fita, sai aka ce ya wajaba a gare shi ne, ya wajaba a kan shi ya ba da ita a bisa ihtiyadi, amma da niyan neman kusanci kawai, wanda ake cewa niyyatul qurbatul mutlaqa, wato ba tare da niyyar cewa yanzu yana yin ada'i ne ba ko kuma yana yin qaza'i ne, a'a, wato yana yi ne a cikin lokaci ko kuma yana yi a wajen lokaci ba, a'a, ya dai niyyar cewa kawai ya ba da da niyyar cewa dai yana neman kusanci zuwa ga Allah, inda Allah ya ce a ba da zakka na fidda kai, amma ba da niyyar cewa yanzu ya yi ta yadda aka ce ba. To sai kuma ya ce al'ahwadul iktisaru fi zakatul fitrati bi daf'iha ila al-fuqara al-mu'minina wa atfalihim bal al-masakin minhum wa in lam yakunu udulan. A ihtiyadi shine gajartawa wurin ba da zakkan fidda kai ɗin nan ta hanyar ba da ita zuwa ga talakawa muminai da kuma 'ya'yansu. Wato an fi so a ba muminai da kuma 'ya'yan muminai. Sai ce ba ma kamar miskinai daga cikinsu. Ya ce wa in lam yakunu udulan, ko da ba adalai ba ne. Duk wannan dai su ma suna daga cikin murajjahat ɗin da aka yi magana a baya. Wato za a iya cewa to an rinjaye, wani ya cancanta, wani ma ya cancanta, amma sai a duba a gani to waye ya fi kamata a ba, waye ya fi rinjayarwa a ba. Sai a duba a gani to me yasa wannan yana da wasu halaye ko wasu sifofi wanda za a ce shi ya fi cancanta a ba. Sai kuma aka ce la yutrakul ihtiyadu bi adami daf'i zakatil fitrati ila sharibil khamri wal mutajahid bi misli hadhihi al kabira, kama la yajuzu daf'uha ila man yasrifuha fil ma'asiya. Wato ba a barin yin ihtiyadi da rashin ba da ita wannan zakka zuwa ga mashayin giya. Wato wanda aka san mashayin giya ne, to a bisa ihtiyadi kada a bashi, da kuma wanda yake bayyanar da ire-iren wa'annan manya-manyan zunubai. Wato kaga nan ana nuni akan munin bayyanar da mummunan aiki. Wato idan mutum yana yin wani zunubi, wani aikin sabo, yana ɓoyewa, to shi wannan ya fi kusa da tuba, ya fi kuma kusa da tsoron Allah fiye da wanda shi yake bayyanawa ya ce ai shi in bai ɓoye ma Allah ma wa zai ɓoye ma? Wannan ganganci ne kuma wannan rashin sanin Allah ne.
Wato idan mutum ya kai matakin da yana bayyanar da laifi, yana nuna mutane sun san yana yi, to kaga wannan ya zama halin shi ya munana. Allah ya tsare mu. Sai aka ce kuma haka nan ma baya halasta a ba da ita zuwa ga wanda zai amfani da ita wurin sabo. To kaga haka ne kenan da ya ce la yajuzu daf'uha ila man yusrifu fil ma'asiyati, kuma ya ce kama la yajuzu, kaga kenan wa'annan ma na bayan mashayin giyan nan da aka ce da mai bayyanar da sabo, kaga zai zama ihtiyadi wujubi ne kenan. Saboda haka baya halasta a basu. Sai kuma aka ce yushtaradu fi zakatil fitrati allati tudfa'u lis-sagiri an tuslama liwalihi liyasrifa alai aw tusrafa alai mubashiratan aw biwasitati amin. Aka ce an sharɗanta akan zakkan da kai ɗin nan wanda za a ba da ita ga yaro. Wato idan ya zama mutum yana so ya ba wani yaro ne, akwai wani yaro fakiri ko kuma wani yaro talaka mabuƙacin abinci, sai ya zama shi ake nufin a ba, to an sharɗanta cewa idan za a ba shi a miƙa ma waliyin shi ne, domin waliyin ya amfani da shi. Waliyin shi ne uba ko kaka ko kuma mariƙin shi wanda ko kuma wakilinsu, wato wakilin waliyin nasu, domin shi wannan waliyin ya amfani da wannan zakan akan shi yaron, wato ya ba yaron kenan ya ci da shi, saboda shi ba shi da a wannan ɗin tasarrufi da dukiya, ba shi da haƙƙin tasarrufi da dukiya shi yaron kenan. Sai ce ko kuma a yi amfani da wannan zakkan kai tsaye ga yaron, wato misali kaman a bashi abincin ya ci, ba wai a miƙa mashi a ce ya je ya girka ko ya je ya gyara ba. Sai ce ko kuma ta hanyar wani amintacce, wato a ba yaron ta hanyar wani wanda aka amince da shi, sai a bashi, sai a ce wannan gashi zakka ne na wannan yaro. To sai kuma aka ce yustahabbu daf'u zakatul fitrati ila al-aqaribi wal jirani wa ahli al-hijrati fi ad-dini wal fiqhi wa ghairihim mimman yakunu fihim ba'd al-murajjahat. To an so ba da zakkan da kai zuwa ga makusanta. To can ma bayan an yi maganan aka ce hususan al-arham. Al-arham su ne dai wato jinin mutum, dangin shaka. To nan kuma aka ce al'aqaribi, su kuma nan dangi zai iya hatta ma wanda suka ɗan yi nisa haka. Su kuma al'arham ɗin zai iya ɗaukar misali wanda su kuma kamar wanda suka fi kusa. To shine aka ce an so ba da zakkan da kai ga makusanta, wato dangin mutum kenan, wal jirani da kuma makwabta, wa ahlul hijrati da ma'abota hijira fi dini akan addini, wato wanda suka baro garinsu suka tafi wani gari saboda al'amarin addini da kuma neman fiqihu, wato neman fahimtar addini, da waninsu wanda suke akwai wasu wato halaye ko wasu sifofi wanda za a ce ai wa'annan za a rinjayar su ne suka fi cancanta a basu fiye da wani dangogi na mutane haka, ko kuma wasu mutane da suke da wasu sifofi ko wasu kamanni. To wannan kamar shine dai ƙarshen matsalolin da aka kawo a cikin bayani na hukunce-hukunce zakkan fidda kai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin.